1 ga watan 6, 1443, 4 ga watan 1, 2022. Za mu tashi babu ma ya fa'alu man rafa'a ra'sahu qabla al-imam. Babun da mutum abin da zai aikata. Muwatta'i Malikin, kitabu sala, babi na 14, babu ma ya fa'alu man rafa'a ra'sahu qabla al-imam. Babun abin da mutum zai aikata idan ya ɗago kansa kafin liman. Ana samun kurakurai a wajen koyi da liman. Akwai muwafaqa, akwai mukhalafa, akwai musabaqa. Shine malamanmu na zaure suke cewa wan liman da sa'an liman da ƙanin liman. Wan liman shine mai riga liman, sa'an liman wanda suke yi tare da liman, ƙanin liman wanda yake jira sai liman yayi yayi. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. An sanya liman ne ya fara yi sannan ka yi. حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عمرو بن القمة عن مليح بن عبد الله السعدي عن أبي هريرة أنه قال: الذي يرفع رأسه ويخفضه قبل الإمام فإنما ناسيته بيد الشيطان. Yace allazi yarfa'u ra'sahu, wanda yake ɗago kansa, wa yakhfiduhu, ko kuma ya saukar da kansa, ya sunkuyar da kansa, qabla al-imam, kafin liman, fa inna ma nasiyatuhu bi yadi shaytani, makwarkwadar kansa tana hannun shaidan, shi yake danna kansa, yake jawo kansa. So da haka akwai rashi, akwai shaidanci da sabawa sunna, ka dinga riga liman tafiya ruku'u, ko ka riga shi dagowa daga ruku'u, ko ka riga shi tafiya sujjada, ko ka riga shi dagowa daga sujjada, ko kuma ku dinga dagowa tare. Duk wannan akwai shaidan ya dan angiza mutum don ya saba wa sunna, ya kuma bata masa sallah, ko ya rage masa ladanta, ko ya tauye masa ita. Da haka wannan magana tana ƙara nuna mana hatsarin sabawa liman wajen ɗagowa ko wajen tafiya. Dama akwai abubuwa da in ka riga liman ma ba ka da sallah, kamar ka riga liman kabbara harama. In ka riga liman kabbara harama, kaga ba da shi kake koyi ba, ka shiga sallah ka kai kaɗai ne, kuma kai ka fara shiga sallah kafin ya shiga. Kaga yanzu kai ne limamin ma, kuma sannan kana koyi kuma da wani limamin. Sai ya yi kabbara harama sannan kai, to sannan kuka shiga talla tare da shi. To za mu ji kuma guraren da ake samun matsalolin. Wannan hadisi ya zo marfu'i a wata ruwayan, amma anan ya zo mawqufi akan Abu Hurairata, walau hukumar raf'i, wanda yake cewa wanda yake ɗago kansa a wajen ruku'u ko wajen sujjada, ko kuma ya sunkui da kansa a wajen ruku'u ko sujjada kafin liman, to wannan nasiyatuhu biyadi shaitani. Nan wajen nan makwarkwaɗar kai, maɗiga da ake cewa, to nan shaiɗan ne yake haka da shi, yake jansa, yake ƙasa da shi. Ko da bai ga shaiɗan ɗin ba dai shaiɗan ne yake masa. Don shaiɗan dama ai so yake yi ya sa ka saba wa sunna ko ka saba wa Allah. Ƙarshe ma da iz qala lil insani kufur, in ma ya samu dama ce maka zai kawai ka zama kafiri kawai. Shawarar da zai baka ta ƙarshe shine ka ma fita musulunci. Allah ya tsare mu. Qala Malikun fi man saha, Imam Malik yayi fatawa ga wanda yayi rafkanuwa, farafa ra'sahu qabla al-imami, ya ɗago kansa kafin limamin ya ɗago, fi ruku'in, a wajen ruku'u ne, au sujudin, ko wajen sujjada ne. Inna sunnata fi zalika, abinda sunna ta karanta a haka, an yarji a raki'an, ka koma ka yi ruku'un, au sajidan, ko ka koma sujjadar. Wala yantazirul imama, ba za ka jira liman ya zo ya same ka a nan ba. Kai ne ka ɗago kai sai ka ga liman bai ɗago ba, to ba za ka jira shi ba, sai ka koma. Ko ka ɗago daga ruku'u ka ga liman yana ruku'u, sai ka koma.
Wannan ɗagowar da kai kafin liman ya ɗago, ka yi ƙari, sai ka koma cikin ruku'un ka jira sai ya ɗago ka ɗago. To ba za ka ce tunda na riga na ɗago bari in jira shi ya taso ya same ni ba, ko kuma tunda na riga na yi sujjada kafin ya yi bari in jira shi ba. In dai ka ga ka yi sujjada liman bai ba, to ɗago ka jira ya yi sai ka kuma yin wata. Wannan da kai ƙari ce daga gare ka, ko fala shay'a alaika, wannan ba za a ce ka yi sujjada ba. Wa zalika khata'un min fa'alahu, wanda ya haka kuskure ya aikata, bai yi daidai ba. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna ma ju'ila al-imamu, kadai an sanya limami ne, li utamma bihi, domin ai koyi da shi. Fala takhtalifu alaihi, kada ku dinga sabawa liman. Qala Abu Hurairah wa qala Abu Hurairata, allazi yarfa'u ra'sahu wa yakhfiduhu qabla al-imam inma nasiyatuhu bi yadi shaytani. Wanda yake dago kansa ko ya sunkuyi da kansa kafin liman, wannan makwarkwadar kansa tana hannun shaidan. Zaka shaidan ne yake jujjuya shi. Dama shaidan yakan zuwa ma in za ka yi bacci, in kai bacci sai ya ce alaika lailun tawilu, ita baccinka daren yana da tsawo. Sai ya maka kulli guda uku a ka, sai ya dinga buga maka kullin ka, kuma kana jin daɗin bacci. Sai kai taji, kai taji, idan ka farka ka ce alhamdulillah lazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur, to ka kwance kulli ɗaya, saura biyu. Da ka zabura ka je ka yi alwala, ka kwance kulli biyu, da ka ce Allahu akbar ka tara sallah, to ka gama da shi. In ko ya ci nasara, sai ka ji mutum ana Allahu akbar, Allahu akbar, yana ƙara jan bargo, as-salatu khairun minan nawmi, sai ga ya sake nannaɗewa. Sai kuma an tada sallah asuba, ce Allahu akbar, ha an tada iqama, kai tashi, an tada iqama. To an tada iqama, kafin ka shiga ban daki, kafin kai alwala, kafin ka tafi masallaci an idar. To sai ya zo ya ta kirkilewa da dariya, ce na cuce shi. To tunda ya cuce ka, to ranar sai ka ji duk kana cikin ɓacin rai. Kaga kai ba rashin kuɗi ba, kai ba rashin lafiya ba, amma sai ka ji duk ka shiga damuwa saboda ya maka asarar wannan lokaci mai albarka, ka yi baccinsa, ka yi asararsa. To burin shaidan kenan. Kuma zai iya zuwa ya shiga hancinka, ya shiga abin nan ɗin zozon hancin mutum, nan ma ya hana shi farkawa. Shi sa aka ce da ka farka, in dai ba alwala za ka yi ba, ka shaƙa ruwa a hancinka ka faci, to ka gama da shi. Kuma ka wanke hannunka, la yadri aina batar yaduhu, baka san a wani hali hannunka ya kwana ba, ka wanke. Duk waɗannan hadisan mutane suka yi musu izgili, sai da lokacin corona ya zo, sai gashi kowa yana yau da sanitizer, da ya ganka sai ya fesa maka ya ce goge. Wani yake gaya mun cewa akwai wani profesa akan wanke hannu ya yi project ɗinsa na professor. Aka ba shi saboda wanke hannu, ya yi bincike akan illolin rashin wanke hannu, haka ba shi professorship. Da muku a musulunci da ka farka Annabi ya ka wanke hannu. Sallolin nan biyar in duk za ka yi alwala a cikinsu sai ka wanke hannu sau uku uku aƙalla. Bayan ka wanke fa sau uku, kuma ka zo ka sake wankewa, in ka zo wankewa gaba ɗaya ka sake wankewa sau uku. Kaga su kusan 12 kenan a kowace sallah ake wanke hannu. To kaga mu ashe wanke hannu har akwai ranar Majalisar Ɗinkin Duniya ta wanke hannu. Domin musulmi muna da ranar kullum ma ranar wanke hannu ce. Yawa.
Ba da lada.
To shine ya ce shaidan yana yin wasa da tunanin mutane, yana wasa da jikinsu, yana abubuwa da yawa. In za ka ci abinci ya zo a ci tare. Kai ko amarya kai, idan ba kai addu'a ba da shaidan za ku yi jima'i. Kuma an samu ɗa haka zai zo shi ma rabinsa shaidan rabinsa mutum. Wa sharikhum fil amwal wal auladi wa iduhum. In za ka ci abinci haka, in ba kai bismillah ba da shi za a ci. In za ka sha ba kai bismillah ba da shi za ka sha. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana shan ruwa tsaye, ya ce masa kana so ka ku sha tare da kyanwa? Ya ce ya ce to ka sha da shaidan, ka amayar. Sai amayar da ruwa. Kuma sun ce in ma za a wa mutum makaru, to an fi masa lokacin da yake shan ruwa tsaye. Shi sa in ba larura ba, inda larura ba laifi ka sha tsaye kai bismillah.
Amma ba ka ba, amsa mutum zai sha ruwa ya zauna. Kuma su ma yanzu masu binciken lafiya abinda suka gano, shan ruwa a zaune shi yafi dacewa da lafiya. Kuma dama hadisi ya zo akan haka. Babu ma ya fa'alu man sallama min raka'ataini sahiyan. Babin abin da mutum zai aikata idan ya yi sallama daga raka'a biyu sahiyan. To an shiga sahau kenan, tunda Imam Malik ce sahiyan, an shiga babu sahau. A sahau, rafkanuwa ko mantuwa da mutum zai yi, tana da babi uku. In kuka riƙe babukan uku, mutum ya huta. A ziyadatu wan naqasu wa shakku. Ana yin sujjada ne idan an samu naƙasu ko ziyadatu ko shakku. Su suke jawo ai sujjada ƙabali ko ba'adi. A ziyadatu wan naqasu wa shakku. To hukuncin sujjada ƙabali da ba'adi, mazhabar al-Imam Shafi'i shi ca yayi yin sujjada ƙabali ko ba'adi sunna ne, ko a ina ma sunna ne yin ta kawai, hukuncin ta sunna. To me sunna? Ma amara bihi shari'u ala wajhil la ala wajhil ilzam, abinda shari'a ta so ka yi amma fa ba dole ba. Shine ma'anan sunna a wajen fuqaha'u. Kun san sunna tana da fassara shida. In ka ce sunna sai an ce wacce. Akwai sunna lughatan, sunna a tsagwaran harshen Larabci kafin zuwa Musulunci. In ce sunna suna nufin at-tariqatu wal adatu, wani tafarki da wata al'ada. Sannan akwai na biyu sunnar Allah, sunnatul lahi allati qad khala min qabl. Sunnar Allah halakar da masu cancanta halaka, tseratar da wanda suka cancanci a tseratar da su, juya dare da rana, kashewa, rayawa, bayarwa, hanawa, kuka, dariya. Wannan shine sunnar Allah, ba zai fasa wannan sunnar ba. Sannan akwai sunna a wajen malaman aƙida. Malaman aƙida in sun ce sunna, suna son ma kana alaihin nabiyyu alaihi salatu wassalam wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Da haka sunna a wajen malaman aƙida ta haɗa rayuwar manzon Allah gaba ɗaya da sahabbansa. Kun ji nawa kenan? Uku. Sai sunna kuma a wajen malaman hadisi. Su kuma sun ce sunna shine ma sabata an nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sati aw sira ba'da al-ba'sati. Su kuma waɗannan abubuwan guda bakwai a gurinsu shine sunna. Duk abin da aka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganun da ya faɗa sun tabbata shi ya faɗa da bakinsa, ko suka tabbata shi ya aikata da gabansa, ko suka tabbata an yi a zamaninsa bai hana ba, ko kuma a zamaninsa Allah bai hana ba, ko kuma abin da aka ruwaito na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halayensa, ko abin da aka ruwaito na siffofinsa na halitta ko siffofinsa na ɗabi'a, ko kuma tarihinsa kafin aiko shi tsawon shekara 40, daga haihuwarsa zuwa aiko shi shekara 40, ko kuma tarihinsa bayan aiko shi shekara 23. Duk wannan yana cikin sunna. Nawa kenan? Hudu ko? Na biyar kuma shine sunna a wajen malaman usulul fiqh. To su malaman usulul fiqh tunda sun ce ilmun ne ya bahasu an adillatil fiqh al ijmaliyya wa kayfiyatul istifadati minha wa halul mustafid, suna bincike ne akan dalili, ma'rifatul masail wa dalail, kowace mas'ala da hujjarta, binciken da suke kenan. To sai suka takaita sunna akan abu uku: as-sunna al-qawliya, as-sunna at-taqririyya, as-sunna al-fi'liyya. Su iya ukun nan suka ɗauka a gurin su kenan. Sun haɗu da malaman hadisi akan uku, sun rabu da su akan huɗu. To sai malaman fiqihu za ka sun ce sunna shine kishiyan farilla. Su a gurin su sunna abin da aka sa ka yi, in kai za ka samu lada, amma in ba kai ba ko ba za a rubuta maka alhaki ba. To kaga sunna a wajen malaman fuqaha'u ba ta kai ƙarfin farilla ba, ba ta kai ƙarfin wajibi ba, ba ta kai rukuni ba. Su sun rage wa sunna ta'arifin su na sunna yana nufin aikin da in kai za ka samu lada, Wanda mutane da yawa ta'arifin nan yakan cuɗe musu. Suka ji mutum ya ce to ai sunna ne fa. Shi na ga an ce sunna ne kamar ba shi da wani muhimmanci ko ba da wani balo haka. To a wajen malaman fiqihu ne suke cewa sunnonin sallah, farillan sallah, mustahabban sallah, rukunan sallah, abubuwan da suke warware sallah, ko sunnonin alwala, farillan alwala, wajibobin alwala. To sai a zo sunnoni sai ka ga ba su da ƙarfi. Yasa wani ya je wani gari ya ce jama'a mu Ahlus sunna ne. So ne ya tashi ya ce mu kuma ahlu farilla ne. Ku Ahlus sunna ne, sunna kawai kuke, to mu farilla muke yi. Haka ya ta yi sunna tana nufin hadda farilla a ciki. Da haka Imamu Shafi'i a ta'arifinsa cewa yin sujjada qabli da ba'adi sunna ne. In kana mazhabar Imamu Shafi'i wannan shine abin da kake kai. Abu Hanifa ta kuma Allah ya masa rahama, shi kuma ya ce yin sujjada qabli da ba'adi farilla ne. Idan qabli ta kama ka ko ba'adi to yin su farilla ne. Shi kuma Imam Malik sai ya tafsili, tunda abubuwan da mutum zai manta a cikin sallah ko dai a fa'al ne ko a qawal. Sai ce to idan a fa'al ka bari ko a fa'al ka ƙara, tunda mafi yawa a fa'al ɗin sallah za ka ga cewa wato sun fi ƙarfi akan yawan farilla. To sai ce in a fa'al ka bari to yin sujjada ƙabali ko ba'adi, in fi'ili ka bari a cikin sallah wani aiki ka ƙara ko wani aiki ka rage, kamar wanda ya bar tahiya da zaman tahiya, kaga ai ya bar wajen sunnoni uku: yin tahiya, zama domin yin tahiya, da kuma me? Na'am, kaga ya bar sunnoni. To wannan sai yayi sujjada qabla salami. To shi yayi tafsili, ya ce in kuma abin da kai a ƙawal ne ka ƙara ko ka rage, in dai bai shafi karatun kabbara harama ba, bai kuma shafi karatun Fatiha ba, to wannan yin sujjadar mandubi ne ko mustahabbi ne. To haka suka yi tafsili dangane ga hukuncin yin sujjada qabli da ba'di. To sai mazahib ɗinsu akan qabli da ba'di mazhaba takwas suke da ita. Kowa akwai abin da ya ɗauka dangane ga hukunci. Akwai mazhabar da duk gaba ɗaya ƙabali suke yi, ko ƙari suka yi ko ragi, ƙabali kawai suke. Akwai mazhabar da kuma komai ba'adi suke yi, in sun ƙara ko sun rage duk ba'adi suke yi. Akwai kuma waɗanda suke tafsili kamar mazhabar mu ta Malikiya, in ka yi ƙari ka yi me? Ka yi ba'adi, in ka yi ragi. Amma fa ba komai ne ake ƙarawa ba, ba kuma komai ne ake ragewa ba. In ka rage rukuni matsala ne, in ka ƙara rukuni kuma da gangan. Shi sa aka ce sujudul sahawi, ba sujudul amdi ba, ba sujudul jahli ba, sujudul amdi sahawi. So in ka ƙara rukuni da gangan sallah ka ta ɓaci. Haka in ka rage rukuni da gangan sallah ka ta ɓaci. So ana maganan mantuwa ne ko rafkanuwa. Waɗannan su ne asbab ɗin yin sujada da kuma hukuncin yin sujada ɗin a wajen malamai da kuma mazahib. So mu za mu taƙaita ne a wannan akan mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya shine abin da Imam Malik ya fatawa, duk ƙari idan an yi shi a yi ba'adi, duk rage in an yi shi a yi ƙabali. Idan ka ƙara ka rage kuma sai ka rinjayar da ƙabali, don ƙabali ta fi ƙarfi akan ba'adi, tunda ita ana yin ta ne kafin a yi sallama, don haka ta fi ƙarfi. To sai kai wannan. To wajen shakka fa, shi kuma shakka akwai shakkan da ake wa ƙabali, akwai shakkan da ake wa ba'adi. Domin bancin su, ni ne na tada sallah, na yi raka'a biyu, sai kuma kokwanto ya zo min, wai biyu ne ma ko uku? Sai nake kokwanto akan ƙari biyu ko uku. To a nan sai na ɗan yi shiru, sai na ce kai uku ce. To kaga na rinjayar da uku. To a nan in na gama sallar sai na sujjada ba'da salami. Da kuma na zo na ce kai biyu ne ko uku? Ne haka ne haka na ji kai didde ban rinjayar da ko ce a tun koma biyu mana tunda shine yaƙini. Sai na koma biyu, sai na ƙara biyu. To a nan kuma sai na sujjada qabla salami. Inda mutum ya samu taraji ya rinjayar, to sai ya sujjada ba'da salami. Inda kuma bai rinjayar ba sai ya sujjada, ya koma yaƙini, sai ya sujjada qabla salami. To wannan shine wato gurare guda uku, ziyada da nuqsan da kuma abin nan. To Imam Malik ya ɗauki maza. Akwai kuma zaba Imam Ahmad da suka ce akwai wasu hadisai guda biyar wanda a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yake cewa su ne gurare biyar da aka samu Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi sujjada ko kabali ko ba'adi. To in mutum ya yi irin abin da ya faru gare shi, to ya aiwatar da waɗannan hadisai guda biyar a yadda suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ragowar guraren kuma da bai faru gare shi ba, to ka samu ko kai kabali ko kai ba'adi, ko kai tayin kabali ko kai tayin ba'adi. Amma dai mazhaba Imam Malik a cikin mas'alar kabali da ba'adi ta fi kowace mazhaba wato ƙarfi da kuma kafuwa akan dalilai masu ƙarfi. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين. النبي عليه الصلاة والسلام يا سلم daga raka'a biyu. فقال له ذو اليدين، sai Zulyadaini ya ce masa: a qasurati salatu am nasita ya Rasulullah? Wai shin yau ƙasaru aka yi ko mantuwa aka yi? Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: asadaqa Zulyadaini? A masu jama'a, kuna jin Zulyadaini yayi gaskiya? Faqala nasu na'am. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla raka'ataini ukhrayaini. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya ci ko raka'a guda biyu. Me aka yi a nan kenan? Nan rage aka yi, amma kuma da aka yi raka'a biyun sai koma ƙari, so da an yi sallama biyu. An yi sallama ba a gama sallah ba. Idan aka ciko sallar aka kuma yin sallama, kun ga abin da ya ƙaru shine sallama ta ƙaru. To me ya kamata a yi? Sai a yi ba da salamu. To za ku ji abin da ya faru kenan. Thumma sallama, thumma kabbara, fasajada mithlu sujudihi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ciko raka'a guda biyun yayi sallama. Thumma kabbara fasajada mithla sujudihi, ya kuma yin kwatankwacin sujjada irin wannan, au atwala, ko mafi tsawo. Thumma rafa'a, sannan ya dago. Thumma kabbara, ya kuma yin kabbara. Fasajada mithla sujudihi aw atwala, thumma rafa'a, sai ya dago. Kun ga a nan tahiya bata zo ba, sallama bata zo ba. To amma wata ruwayan sallama ta zo, tahiya ta zo. Sai dai tahiyar hadisin da ya zo da ita bai inganta ba. Don haka sake maimaita tahiya bayan mutum ya yi sujjada kabali ko ba'adi, wannan hadisin ba shi da inganci. Don haka malamai suke ga da kayi sujjada ka guda biyu kawai ka sallame. Haka wannan hadisi in muka kalli fiƙihun da ke cikinsa, ya nuna mana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya rage raka'a biyu da ya ci kota, tunda ya yi sallama sau biyu a sallar, sai ya zama an ƙara sallama ɗaya. Sakamakon ƙarin sallama ɗaya da aka yi, sai aka yi sujjada ba'da salami, sujjada guda biyu. Kuma an ce sujjada guda biyun daidai kanta ɗaya da sujjada da ya a cikin sallah ɗin, ko ma ta cikin sallah tsawo. Kenan ka ta zamo koma baya da ta cikin sallah, ko ta yi daidai da ita ko kuma ta zama sama da ita. Wa haddathani an Malikin an Dawud bin Husayn an Abi Sufyan maula bin Abi Ahmad annahu qala: sami'tu Aba Hurairata yaqulu: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal asri. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya sallaci sallar la'asar, fa sallama fi raka'ataini, sai sallama a raka'a biyu. Fa qama Zulyadaini fa qala: aqasuratis salatu ya Rasulullah am nasita? Kasaru akai ko mantuwa? Fa qala sallallahu alaihi wasallam: kullu zalika lam yakun, babu ɗaya da ya faru. Fa qala: qad kana ba'd zalika ya Rasulullah, ai ko ina zaton akwai ɗaya daga ciki da ya faru. Fa aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nasi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci mutane. Fa qala, ya ce: asadaqa Zulyadaini? Zulyadaini yayi gaskiya? Fa qalu na'am, suka ce eh, ƙwarai. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atamma ma baqiya min salati, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi ya cika abin da ya ragowa na sallah. Thumma sajada sajadataini ba'da taslimi wa huwa jalisu, sannan yayi sujjada guda biyu bayan yayi sallama yana zaune. To kaga inda Allah ya taimake mu, komai muke so mu koya daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faru gare shi. Yake cewa ni bana mantawa, ana mantar da ni ne don a sunnanta. So da kai in abin ya faru gare ka, za mu tare da hadisi yana can gaba, akwai maganganu a kansa. To don kai ka zama ka sami ƙofa ko don abin ya faru gare ka ba za ka rikice ba, ko musamman yanzu zamanin rafkanuwa ne.
Ba da lada.
Wa haddathani an Malikin an Ibn Shahabin an Abi Bakr bin Sulaiman bin Abi Hathmata qala balagani, Yace labari ya iso gare ni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raka'a raka'ataini min ihda salatayin nahari az-zuhri aw al-asr. Yace labari ya ishe ni cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi raka'o'i guda biyu daga raka'o'in sallolin rana. Sallolin rana dama su ne azhar da la'asar. Fa sallama min ithnataini, sai ya sallama daga raka'a biyu, wato ya raka'a biyu sai ya sallama. Fa qala lahu zushimalaini, sai zushimalaini ya ce masa a qasratu salatu ya rasul am nasita, kasaru akai ko mantuwa? Fa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qasratu salatu wa ma nasitu, ba ai kasaru ba ko ban yi mantuwa ba. Fa qala zushimalaini qad kana ba'du zalika ya rasulullah. Kaga wannan ana nuna mutum koyarwar da ake yi a nan shine abin da ka san gaskiya ne ka tsaya a kansa. Kun ga aida sai ya sake ya ce to shikenan, amma sai ya ce ni a tunanina, ni a lissafi na, ni a yaƙini na, ɗaya daga cikin biyu ya faru. Fa aqbala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nas, to sai annabi ya nemi shaidu. Kuma dama nan ne aka samu ƙofa har mai ahadari ya mana fatawar cewa idan ana cikin sallah, sallah ta rikice, aka ce maka subhanallahi baka gane ba, kai sama, aka ce subhanallahi kai ƙasa, ka rasa me yasa ake tasbihin, to ka yau aka ce wa me faru ne, ce ai kaza aka yi. Wannan yan maganar da za a yi li islahi salati don a gyara sallar, to babu laifi da a cikin sallah ne. Amma da haka kawai ne kai magana, to sai ka ɓata sallarka. Amma idan na gyaran sallah ne, ka ganin ai ba a gama sallar ba aka yi wannan tattaunawar, cewa shi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi kasaru ne ko an yi mantuwa, ya ce ba kasaru ba mantuwa. To me ya faru? Yace ya Rasulullah akwai ɗayan biyun ne. Sai zai shimale ya ce kad kana ba'du zalika ya Rasulullah. Fa qala sallallahu nas fa qala asadaqa Zul Yadaini? Zul Yadaini yayi gaskiya? An ce ana ce masa Zul Yadaini, ana ce masa Zushimalaini. Wasu ka ce a shi Zushimalaini wani sahabi ne shi ma daban, kuma shi ya rasu kafin wannan kissar. Don haka wahami ne daga mai ruwayar, maimakon ya ce Zul Yadaini ne ya ce Zushimalaini. Faƙalu na'am ya Rasulallah. Shi ana kiransa Zushimalaini wancan saboda hannayensa guda biyu duk yana aiki da su daidai wa daida. Yana aiki da dama, yana aiki da hagu daidai. Me ake kiransa da Hausa? Ana cewa bahago dai. Kaga bahago shine wanda ƙarfinsa da hagu yake, badame kuma wanda dama take aiki. To wanda yake aiki da duka biyun, a ba luga. Ai wannan bahage ba dame kaga ba luga bace, amma bahago an san luga ce, hagu kenan, ba dame kuma dama. To sai me? Mai aiki da hagunsa da damansa duka biyu fa, mai hagu da dama. Faƙalu na'am ya Rasulallah. Fa atamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baqiya min as-salati thumma sallama. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya cika abin da ya raguwa daga sallah, sannan ya sallama. Wato dai waɗannan hadisan guda huɗu duk layi ɗaya suke, duk maganan wato ƙari ƙari aka yi, an yi ragi, bayan an ci ko ragin kuma sai ya zama sallama da aka yi ta zama ƙari. Don haka sai duk sujada ne ba'da salami. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن مثل ذلك. Shi ma waɗannan sahabban tabi'an irin abin da aka rawaito daga gare su kenan. Qala Maliku, to ga malikiyan nan. Kullu sahawin, duk wata rafkanuwa, kana nuqsanan min as-salati, wanda tauye wani abu aka yi a sallah, fa inna sujudahu qabla salami, sujjadarsa za ta zama bayan an yi sallama. Wa kullu sahawin, duk wani rafkanuwa, kana ziyadatan fi salati, wanda ya zama ƙari ne a cikin sallah, fa inna sujudahu ba'da salami, shi kuma sai kai ba'da salami. To kun ga inda mai ahalari ya ɗauko ɗin nan yayi ta jijjiga mu, yayi ta jijjiga mu. Ha gani ha ake cewa ya san ƙabali da ba'adi, saboda in dai ka iya fita lafiya a cikin ƙabali da ba'adin ahalari, to ba inda ba za ka shiga kai sallah ba. Shi yasa aka ga Bahaushe in ya ga ka gogo sai ya ce ai ya san ƙabali da ba'adi. In dai ka san ƙabali da ba'adi to shikenan, makamar karatu kenan.
Halari matacin sallah. Babu itimamul musalli ma zakara iza shakka fi salatihi. Babun cikawar mai sallah abin da ya tuna idan ya yi shakka a cikin sallarsa. Mun ce shakka iri biyu ne, akwai shakkan ƙari, akwai shakkan ragi, akwai shakka da rinjaye, akwai shakka ba rinjaye. Tunda asalin shakka tajawuzul amrayni la maziyata li ahadihima alal akhar. Abubuwa guda biyu ne suka zo a zuciyarka, baka rinjaye da ko ɗaya ba. So da asali abin da ke ɗarsuwa a zuciyar mutum guda bakwai ne. Abubuwan da ke ɗarsuwa a zuciyar mutum guda bakwai ne. Akwai abin da ake kira yaƙini, abin da kake da sakankancewa. Shi ma yaƙinin kala uku ne. Akwai ainul yaƙin, abin da ka gani ƙarara. Akwai haƙƙul yaƙin, abin da ka shiga ciki ka ji shi. Akwai ilmul yaƙin, abin da a iliminka ka tabbatar akwai shi ko da baka taɓa ganinsa ba. To yaƙini jazmul qalb mal istinadu ila dalil, zuciyarka ta gamsu da abu tare da kana da hujja. Yanzu misali, duk wanda bai taɓa zuwa Maka a nan ba, ai baya shakka akwai Maka. Duk wanda bai taɓa zuwa Ka'aba ba, ai baya shakka akwai Ka'aba. To wannan shi ake kira ilmul yaqin. To sai aka biya maka umara, ko ka biya kanka, ko ka biya haji, ko aka biya ma, sai ka tafi Saudiya, ka dira, ka ɗau harama ko umara ko haji, kana zuwa sai ka hango Ka'aba. An samu me? Ainul yaqin. Ainul yaqin. Sai ka je kuma ka sumbaci Hajar al-Aswadi wanda yana cikin, ka samu me? Haƙul yaqin. Haƙul yaqin. To kaga yadda matakai uku yake. To yanzu kaga kai yanzu a wurinka ai Ka'aba akwai ta tabbas. Ka yi imani da akwai ta, so da tun da kake a duniya ka taɓa ji wani ya ƙaryata akwai ta ba. Kaga hotunan ta an je, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce bai ganta ba. To kuma kai ka je sai ka ganta kai ma, ga ta ba a hoto ba, ba a bidiyo ba. Ka samu idan ka yanzu yaƙini ita kake kallo, kuma sai ka je ka taɓa ta, an samu haƙul yaƙini. To kama aljanna ce yanzu mun yi imani ilmul yaqin akwai aljanna. Ranar da aka zo ƙofa aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwankwasa, an samu me? Ainul yaqin. Sai muka shiga. Da mutum ya shiga aljanna sai kuma an samu haƙul yaqin, Allah ya sa muna ciki. To wannan shine. To shi kuma na biyu shine ilimi, al'ilmu daruri wal ilmu nazari. Shi yadda yaƙini ya kasu uku, shi kuma ilimi sai kasu biyu. Akwai al'ilmun nazari, akwai al'ilmun daruri. Shi al'ilmun nazari shine abinda ba ma ya buƙatar hujja, da ka ce akwai shi kowa ya yadda. Ilmi kawai, ilmul yaqin, ilimi ne daruri wanda ba sai ka yi. Yanzu ka ce akwai rana ta fito, ba wannan ba mai musu, tun daga ranar. Ko ka ce Kano wani babban birni ne, mutum kawai ka ba shi ilimi ya yadda kawai shi ke. To ya ce ƙarami ne mana in ya isa, a gani yawa. To shi ne ake kira ilmu daruri. Ilimin nazari kuma, ka ce ɗaya 1 over 10 ɗin 1 over 4 ɗin 40 ce, ba za ka ce yes or no ba, sai ka yi nazari. 1 over 10 ɗin ɗaya, 1 over 10 ɗin 1 over 4 ɗin 40 ne. Ah, to goma goma sau nawa ce take bada 40? Sau huɗu. To kuma goma aka cire ɗaya a cikinta, ba shine ɗaya shine 1 over 1 over 10 ɗin 10 ba, ita kuma 10 ɗin 1 over 4 ɗin 40. Ka gani? To ilimin nazari kenan, sai da aka yi nazari. Da an faɗa ba za ka ce eh haka ne kowa ka bari, sai ka yi haka, ka yi tunani, ka yi sinki, eh haka ne. To shi ake kira ilmun nazari, abinda an faɗa sai ka yi nazari tukunna kafin ka ce haka ne ko ba haka ba ne. To shi ma ɗin akwai aƙali, akwai shar'i, akwai adi. Akwai wanda da shari'a ake kafa hujja da shi, akwai wanda hukuncin hankali ne, akwai kuma da hukuncin al'ada ne.
Akwai abin da ilimi ne amma yana koma zuwa ga al'ada. Akwai ilimin da yake koma zuwa ga hankali. Akwai ilimin da yake koma zuwa ga shari'a. To kun ga al-yaqini wal ilmu kenan. To sai kuma jahalu. Shi jahalu shine mutum ya fahimci adamul idraki bil kulliya, ko idraki shay alama huwa alai gairi ma huwa alai fil waqi. Kai tunanin abu ko ka lissafa abu ba ma kada sani kwata-kwata a kansa, shi ake kira aljahalu albasit. A tambaye ka adadin hurufan ƙur'ani guda nawa ne? Ce kai ban sani ba. To kaga wannan shi ake kira aljahalul basit. Amma ana tambayar ka adadin hurufan ƙur'ani guda nawa ne, sai ka ce miliyan 1 ne. To sai a wannan shi ake kira jahalul basit. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Kai magana da jahilci. Shine aljahalul murakkab. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jahilta fa adaita al-uluma wa ahlihi. Zaka yu'adi al-ilma man kana jahilu man huwa jahilu. Idza kunta la tadri wa lam taku billazi yusailu man yadri fa kaifa idzan tadri. In baka sani ba, baka tambayi wanda ya sani ba, ya sanar da kai abin da baka sani ba, ta kaka zaka sani. Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahali fi asar ad-dalal wa ma fudi. Shi da murakkab. Kun ga uku. To sai kuma shakka. Shakka zaka ji mutum ya ce ina shakka. Don ka ji shakka ba rinjaye da kowanne ba. Abubuwa biyu ne, kai ne kai alwala kuma sai kai tusa. Ka tabbatar ka yi tusa kuma ka tabbatar ka yi alwala. Inda matsalar take, ka manta wanda ka fara yi. Idan alwala ka fara yi sai kai tusa, alwala ta yi me? Idan kuma sai da ka fara yin tusa sannan kai alwala, to shakka cewa yanzu ka shiga shakka cewa to dole sai ka sake alwala, saboda ka rasa wanne ne a farko. Ka tabbatar ka yi alwala kuma ka tabbatar ka yi abin da ya warware alwala, amma baka san wanda ya riga ba. To a nan sai ka watsar kawai ka je ka yi gini akan baka da alwala. Shine abin da za ka yi. To kaga wannan shine shakka. Sannan akwai zannu. Zannu kuma tajawuzul amrayn ahaduhuma aqwa min al-akhar. Abu biyu ne amma kafi jin ɗaya yafi ƙarfi, shi ake kira zannu. Ka ce ina zato fa, kaga karin ja da ɓangare ɗaya, ina zaton ina abin gaskiya ne saboda ga alama kaza da alama kaza, baka dai sakankance ba amma dai kafin jayar da samuwar abun ko rasuwarsa. To wannan shi ake kira azzan. Sannan akwai abin da kira alwaham, wahami. Wahami abubuwa ne guda biyu, ɗaya mai rauni ɗaya mai ƙarfi. To in ka bi mai ƙarfin shi ake kira zannu, in ka bi mara ƙarfin shi ake kira wahami. Ga mai ƙarfi sai ka bar shi ka bi mara ƙarfi, to shi ake kira wahami. To shi yasa a nan in mutum ya fahimci wannan zai samu sauƙi wajen gabatar da sujjada ƙabali ko ba'adi. Babu itimamul musalli ma zakara idza shakka fi salatihi. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Gona hadisi akwai irsali a cikinsa saboda shi Ata'u bin Yasarin ba sahabi ba ne. A tsakanin wanda aka cire din Abi Sa'id al-Khudri ne, kamar da ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 571. Yace idza shakka ahadukum, idan ɗayanku yana shakka fi salatihi a cikin sallarsa, falam yadar kam salla a thalasan am arba'an, sai yake shakka uku nai ko huɗu, falyusalli raka'atan, to ya ci ko ɗaya, ta zama nawa kenan? Ta zama huɗu. Ai a nan kamar yarin jayar da cewa ukun ce. Wale su ju sajada taini, sai su jira guda biyu, wa huwa jalisun qabla taslim. Na ce muku dama idan mutum ya rinjayar da ukun tafi yawa ya dora a kai, to zai sujjada qabla salami.
Idan ko bai rinjayar da ko ɗaya ba, ya koma kan ukun bisa haka, to sai ya sujjada ba'da salami. Fa in kanat raka'atu allati sallaha khamisatan, to idan wacce ya sallata ɗayan da ya ƙara ɗin ta zama ita ce ta biyar, shafa'aha bi hataini sajdataini, to ya maida ta shafi'i, ya yi mata wato tagwai da wannan sujjada da ya guda biyu. Wa in kana rabi'atan, in kuma huɗu ce cikakkiya, to fassajadatani, wannan sujjada da kai guda biyu, targimun lishaitan, ka durmuza hancin shaidan. Wato kun ga hikimar Allah, idan muka yi kuskure sai mu gyara da sujjada. Ita kuma sujjada ita ce abin da shaidan baya so mu wa Allah. Kuma sujjada, duk wani aiki da za ka yi a duniya in dai na gabbai ne, babu aikin da ya fi sujjada girma, babu shi. Kowane aiki ka lissafo shi, kowane iri, in dai Allah za a washe, to ba wanda ya kai sujjada. Tsayuwa ce ko ruku'u ko ɗawafi ko ba abin da ya kai sujjada. Shi yasa ba a wa kowa sujjada sai Allah. Kuma sujjada kaga shine ƙarshe, in kai sujjada to ka gama wulaƙanta kanka da ƙasƙantar da kanka da gamawa da kanka. To shi kuma Allah abin da yake so, in ka kai ƙarshe wajen kai baka isa ba, to sai ya ce ka isa. Shi Allah ya fi son ka nuna masa kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, to nan za ku shirya da shi. Ma duk ranar da ka nuna Allah kai wani ne, to sai baya son wannan. Komai imaninka wallahi sai ya taɓa ka. Wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum. Sahabbai ne fa sun fito su taimaki addinin Allah, yaƙi suka fito, wuta ake yi, wuta ta yi wuta, amma Allah ya ce sai na cire wannan takamar da kuka yi a ranku, ba na son takama. Iz a'jabatkum falam tughni ankum shay'a. Tunda dai yawan ku ya burge ku, Allah ya ce ba zai tsira na muku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, duk faɗin ƙasar nan sai da ta tsoke muku. Thumma wallaitum mudbirin, sannan kuka ranta da gudu. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasul wa ala mu'minin, sannan Allah ya dawo da ku, ya gyara, saukar da nutsuwa. To ka gani jaraba ke aikin Allah suke, amma a cikin aikin Allah ana tafiya ana gyarawa. Kakka yi abin da zaka ji kai wani ne, to kuma a cewa ba aikin Allah kuma kake ba. Annan wannan na Allah fa suke yi, amma suka ji cewa ai yau za mu yi nasara saboda muna da yawa. Allah ya ce ba a mun haka, ba ruwana da yawa ko kaɗan, so nake ka dogara da ni kawai. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Shi yasa shaidan baya son mu yi sujjada. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gindin wani kango, sai raƙumi ya shigo, ya fito daga kangon. Sai raƙumin ya zo kamar suna magana da Annabi, Annabi na haka ne, haka ne, haka ne. Sai ya ce ina mai raƙumin nan? Sai ce gani ya Rasulallah. Sai ce raƙumin nan ya kawo ƙararka, ya ce kana ɗora masa aiki mai yawa, sannan baka ba shi lokacin hutu, kana wahalar da shi, kana masa kaza, kana masa kaza, rannan ma ka masa kaza, ka masa kaza. Mutumin nan ya ga dai duk duniya ba wanda ya san abin nan, kuma gashi an ce raƙuminsa ne ya bayani. Sai ce wallahi haka ne, kuma insha Allahu ba za a gyara. Sai ya shirya ya ce ya Rasulallah ba ni dama wato in maka sujjada. Sai ya ce a ba a wa kowa sujjada sai Allah. Shi abin ya burge shi, kawai ya ga ba abin da zai yi, kawai sai dai ya faɗi sujjada. Na bai ce a ba a wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani ma ya dinga ma wani sujjada, da sai in ce mace ta dinga wa mijinta sujjada. Ce amma babu, ba a wa kowa sujjada sai Allah. To kaga shi yasa idan shaidan ya sa muka yi ƙari ko muka yi ragi, sai mu gyara da sujjada. Saboda haka sai ya zama wannan sujjadar da muka yi ta durmuza hancin shaidan, sai ya ƙara jin haushi. Shi ƙwaya ɗaya aka ce yayi ya ƙi yayi, ya halaka, mu kuma gashi muna ta yi. Shi sa in dai ba kuɗi za ka ba wani ba, a cikin ayyukan gabbai ba wanda ya kai sallah, kuma cikin sallah ba abin da ya kai sujjada. Amma in kana da kuɗi shine za ka kamo wani mai sallah, in kana kashe kuɗinka, saboda in kai sallah kamfanin kanka zai dawo. Amma in ka taimaka mai jin yunwa ko maraya ko mareniya ko Abin to kuma amfanin ya tafi zuwa ga wani. To wannan amfanin kuma sai ya dawo maka da alheri da yawa. وحدثني عن مالك عن عمر بن محمد بن زيد عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا شك أحدكم في صلاته، idan ɗayanku yana kokwanto a cikin sallah, falyatawakha, to ya kardado, allazi yazunnu, wanda yake tsammani ko yake zaton, annahu nasiya min salatihi, abinda yake jin ya manta a sallan, to sai ya tsaya ya kardaje shi. Falyusalli, sai ya sallato shi. Sai ka tsaya, uku ne ko huɗu? Ina zaton uku ne, sai ka tafi a uku. Ko ina zaton biyu ne, sai ka koma biyu. Ko kuma ka ce kai, tunda na rasa ko uku ko biyu, bari in koma biyun kawai, shine to yaƙini kenan. Thumma yasjud, sannan ya sujjada sajadataini, sajadatai sahwi, wa huwa jalisun, yana zaune. Shi ma irin wancan ne. Wa haddathani an Malikin an Afif bin Amr bin as-Sahmi an Ata bin Yasar annahu qala: sa'altu Abdullah bin Amr bin al-As wa Ka'ab al-Ahbar an allazi yashukku fi salatihi. Yace ya tambayi waɗannan manyan sahabbai guda biyu game da wanda yake shakka a cikin sallarsa. Fala yadri kam salla, bai sani ba nawa ya sallata, a thalasan am arba'an, wai uku yayi ko huɗu. Kilahuma qala li yusalli raka'atan ukhra, suka ce to ya ƙaro ɗayan, in ya rinjaye kenan da ukun sai ya ƙaro ɗaya. Idan kuwa ya bai rinjaye da ko ɗaya ba, to sai ya wurgar da ɗaya koma uku, sai ya koma uku ya ƙaro ɗaya. Tunda kaga in ya koma uku a nan ya zama yaƙini ko? Yawwa, uku ko huɗu sai ka koma uku, ka koma kan me? Kan yaƙini. In ko kace ina zaton huɗu ce, sai kawai kai zaman ka, kai tahiya, kai sallama, to a nan sai ka sujjada qabla salam ko ba'da salami? Ha? Qabla salami. To mutum ne ya shigo masallaci, liman yana ruku'u, kana zuwa kana ɗora hannunka a gwiwa, shi kuma sai ya ɗago. To sai shakka ta shige ka, shin kafin in ɗora hannuna a gwiwa liman ya ɗago? Kaga baka da raka'a kenan. Ko kuwa sai da na ɗora hannuna sannan ya ɗago? Kenan ka riski wannan raka'a ko baka riske ta ba? To sai ka shiga kokwanto. To in ka rinjayar da cewa lalle sai da na ɗora hannuna tukunna har ma na yi tasbihi ko ƙwaya ɗaya ko biyu sannan ya ɗago, to kaga sai ka ƙaro, sai ka ƙirga wannan raka'a cikin raka'o'in da ka samu. Idan kuwa ka shiga kokwanton, kai, ina jin ko dai kaza ko kaza, baka yanke ba, to sai ka wurgar da wannan raka'ar, sai ka yi watsi da ita kawai, kakka sa ta a lissafi. Sai ka in biyar tsere maka sai kai biyu har da ita. Wa haddathani an Malikin an Nafi anna Abdullah bin Umar kana idza su'ila an nisyani, idan an tambaye shi game da wato mantuwa fi salati, qala: liyatawakha ahadukum allazi yazunnu annahu nasiya min salati falyusallihi. Mutum ya kardaji ko ya tsammaci ko ya yi tunano abin da yake tsammani ko yake zaton ya manta shi daga sallah, ya sallace shi. A nan Abdullahi dan Umar bai raba mana wajen albina alal yaqin ba da kuma bina alal zannin rajih ba. Kuma mun ce biyu zaka dinga raba shi, shi da zaka samu sauƙi. Cewa wannan shakkar da za ta zo maka lokacin da ka tashi raka'a ta uku, sai shakkar ta zo maka ta biyu ce ko ta uku ce. To in kana da wasu 'yan dalilai a cikin sallar da suka nuna maka ta uku ce, to kaga dai ba yaƙini ba ne, amma sai ka tafa ukun sai ka ƙaro ɗaya, ka ganin za ka yi sujada mai ƙabular salami. Inda kuma ka rinjaye cewa a'a, kai, na rasa rinjaye da uku ce ko biyu, to in ka koma biyu ka koma kan yaƙini, tunda lalle a cikin uku ma akwai biyu kuma ga biyu. In ka koma biyu ka koma kan yaƙini, yanzu ka wurgar da wacce kake shakkar, to sai ka ɗora. Shine a nan yake cewa idan wannan ɗin akwai ta, to raka'o'inka sun zama biyar, ɗaya ta mantuwa. To in kai sujjada ba da salami, ka samu ya zama tagwai na wannan raka'ar da ka ƙara, sai ya zama ka dirmuza hancin shaiɗan da wannan, kamar ka yi farilla kenan kuma ka yi nafila. Ya so ya ɓata maka sallah kuma sai ka gyara ta da sujjada.
Shi kuma dama sujjada ce baya so a yi. Babu man kama ba'da itimami aw fi raka'ataini, babu wanda ya tashi bayan sallah ta cika ko kuma ya tashi a raka'a biyu. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن عبد الله بن بحينة أنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين. النبي يا صلى mu عليه الصلاة والسلام يا من صلى ركعة بيو، ثم قام فلم يجلس. Sannan ya tashi ba tare da ya zauna ba. Me ya kamata a yi bayan an yi raka'a biyu? A zauna a tahiyya. Fa qama nasu ma'ahu, to me sahabbai za su jira? Su ma suka miƙe. Falan ma qada salatahu, lokacin da ya ƙare sallah muna jira mu ga me za a yi tunda ba a yi tahiyya farko ba. Wa nazarna taslimahu, muna jira mu ji yayi sallama, kabbara, sai muka ji yayi kabbara. Thumma sajada sajdataini wa huwa jalisu qabla taslim thumma sallama. Kun ga a nan me aka yi? Rage aka yi na tahiya da zaman tahiya, sannan sai kuma aka yi sujjada qabla salami. Kun ga Imam Malik kenan da ya gina akan an ƙara a yi ba'adin, an rage a yi ƙabali. Kun ga yana da hadisai masu ƙarfi a kai. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id an Abdurrahman bin Hurmuz an Abdullah bin Buhainata annahu qala. Shi wani hadisin wanda muka karanta, Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 1224, Muslim mai lamba ta 570. Wannan kuma Muslim ya rawaito, Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 371, Muslim mai lamba ta 556. Annahu qala sallala na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zuhra, annabi alaihi salatu wassalam yayi mana sallah azhar, fa qama fi ithnataini, sai ya miƙe a raka'a biyu, walam yajlis fihima, bai zauna ba. Falamma qada salatahu sajada sajdataini thumma sallama ba'da zalika. Bayan ya kare ya sujada guda biyu sannan ya sallama sallallahu alaihi wasallam. Qala Malikun, to ga malikiyan nan. Shi hadisi da ba mazhaba kowa bace, wannan magana annabi kowa nan daga nan zai ciro, mazhaba kowa da kowa ce. Amma in kaji an ce qala Malikun, to fahimtarsa zai faɗa da ijtihadinsa da ganewarsa. Shi yasa Allah ya saka malamanmu na sunna da alheri, malamanmu na musulunci gaba ɗaya, da suka bambanta mana maganar Allah da ta annabi da ta sahabbai da ta tabi'ai, kuma suka faɗi matsayin kowace. Yanzu kiristoci matsalar da suka samu a cikin Bible sai aka haɗa gaba ɗaya, da ta Allah da ta wani Allah, duk sai aka haɗa. Kana karanta hadda babin waƙa da babin tatsuniya duk a cikin littafin mai tsarki. Mu ko Qur'ani in ka ɗaga shi, to ko magana annabi babu a ciki, ta Allah ce tsura. Haka aka ce Qur'ani sai ka ce kalamullah. Kaga sai aka ware na Allah, sai kuma aka ware na annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kira shi hadisi. Shi kuma ka ɗauko Sahihul Bukhari, ka ɗauko Muslim, ka ɗauko Sunan, kana karanta shi kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su suke fassara Qur'ani. Kaga su ba sai aka ware su. Sannan kuma sai aka ware na sahabbai, aka kira shi me? Maqatu ko wani mawquf, aka kira shi mawquf. Wa ma udifa lin nabiyil marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqtu'u wa ma adabtahu illa al ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawquf. Na annabi marfu, na sahabbai mawquf, na tabi'ai maqtu'. Wannan dangane ga ruwaya kenan. To an zo kuma kunci sai a ce to me matsayin kowanne a shari'a? Sai a ce to na Allah da na annabin su ne hujja. Su sahabbai sun yi ijma'i to shine hujja, amma in suka yi saɓani to sai dai a duba wa yafi hujja kuma a cikin masu saɓani. In ka ga sahabbai sun yi kauli biyu, kakka zo da na uku, makalewa ɗaya a cikin biyun, ko kai bincike, tunda gaskiya ba ta fita daga cikinsu. Ko sun yi saɓani, in suka yi ittifaƙi to bi su kawai, rufa idan ka bi su. In suka yi saɓani to ɗan duba ka ga da to kai Abubakar, ina Abubakar yake da Umar, sai kai nan. In kai saɓani kaga Abubakar da Umar sun yi na aibi su kawai, ka gani. To saboda haka su kuma na tabi'ai sai aka kira shi maqatu. Shi kawai irin magana kowa ce kawai, sai dai kawai in akwai karatu a ciki kawai ka ɗauka ka fa'idantu, amma ba zai zame maka hujja da za a ce me hujjar ka ce tabi'i kaza ya ce ba. Sai dai isti'nas kaɗan, tunda malami ne za a karɓi maganar malami a yi amfani da ita inda ya kamata. Amma ana neman hujja Wacce za ta kai ka gaban Allah, to qala Allahu qala Rasulullahi. Qala sahabatu shine ijma'i kenan. Ba qala sahabi ba, qala sahabatu. Sahabbai suka yi ijma'i, to ya zama hujja. Qala Malikun fi man sahafi salatihi, wanda ya rafkanuwa a cikin sallah, fa qama ba'da itmamihi al-arba, wai bayan ya cika raka hudun kuma sai ya tashi, fa qara'a, yayi karatu, ya shiga ta biyar kenan ko, thumma raka'a, yayi ruku'u, falamma rafa'a ra'sahu min ruku'ihi zakara. Ya shiga raka'a ta biyar, har yayi karatu, har yayi ruku'u, ya dago zai tafi sujjada, sai ya tuno ashe wannan raka'a babu ita. Kaga ba zai ƙara, in ya kuskure ya tafi sujjada, sallarsa ta lalace, saboda ya yi ƙari kenan da gangan. Wannan afuwar da aka yi masa da miƙewar da ya da shiga ta biyar ɗin, da tsayuwar da ya da karatun da ya da ruku'un da ya da ɗagowa daga ruku'un, duk ya shi ne bisa mantuwa. To amma yanzu tunda ya tuna yana tsaye, kawai sai ya wurgar da wannan raka'a, kawai ya zauna. Ba zai ce a to tunda na yi nisa har na kai na gama Fatiha, na yi ruku'u, na yi sujjada, kawai sai in ƙarasa raka'ar. To yana tafiya da nufin ya ƙarasa wannan raka'a, to yanzu ya yi ƙari na rukuni da gangar, to sallah ta ɓaci. Amma kawai sai ya yanke, kawai sai ya koma ya zauna. To kaga ya nuna kenan mantuwa ce ta sa ya ta wannan tafiyar a cikin mantuwa yi. Shine abin da Imam Malik ya ce. Falamma raka'a, falamma rafa'a rasu min ruku'i zakara annahu qad kana atamma. Sai ga ashe ma ya riga ya kasance ya cika sallarsa. Innahu yarji'u, ba zai ci gaba da sallah ba, sai i dawo, fa yajlisu, ya zauna, wala yasjudu, kafa ya kuskura ya wannan sujjadar. Walau sajada ihda sajadataini, ko da yayi sujjada ɗaya zai tafi ta biyun, sai tuno ashe ƙari yake ta yi. Lam ara an yasjuda al-ukhra, kai ya kuskure ta biyun. Summa iza qada salatahu, sannan ya ƙare sallarsa, tunda ya miƙe da mantuwa, kaga yayi ƙari kenan. Fal yasjud sajdataini wa huwa jalisun ba'da taslimi, sai ya sujada guda biyu yana zaune bayan yayi sallama. To wannan shine wato ƙarin da mutum ya kuma gashi yayi sujada ba'da salami. To nan za mu tsaya.
Ba da lada.
Kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi. Yace walakin sha'anu talib, sai dai sha'anin mai neman karatu, an ya darusa awwalan, farko ya fara da musannafan fil fiqh, ya samu littafin fiqhu ya fara karantawa. Waɗanda suke shigowa ta daka a matakin farko to sun fi shan wahalar karatu. Kamata mutum ya fara karanta littafin fiqhu, ka yi ƙawa'idi, ka yi Ashmawi, ka yi ahalari, ka yi ahalari, ka yi Ashmawi. Wanne ake fara gabatarwa ne? Sai an yi ahalari ake Ashmawi, amma Ashmawi ya fi sauƙi kuma akan ahalari. To tartibin wasu zaurukan, idan kai ƙawa'idi sai ka yi ahalari, sai ka yi Ashmawi. Wasu kuma sukan fara sa Ashmawi sannan su sa ahalari. To daga nan sai me? Wasu kan je sai su sa maka ɗan Ashiru, wasu kuma su sa maka Izziya. Idan na waƙe kake so sai a sa maka ɗan Ashir ko a sa maka Izziya. Wasu kuma su sa Izziya sai su sa Risala. In kai Izziya kai Risala, to sai ka zo ka Ibn Ashir, sai kai Misbahu. Ka kayan tafan fiƙi wajen guda nawa kenan? Ƙawa'idi, ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, Ibn Ashir, Misbahu. To sai Askari, shi ake sa na takwas. Daga nan sai Aƙarabu, daga Aƙarabu sai Muktasar. To wannan layin inda ka waɗannan littafan guda 10 a zaure kai su sosai ka fahimce su, to ka samu tamhidi akan fiqh. To sai ko mutum ya usulul fiqhi, shi kuma da akan fara da waraqat kafin yan ƙananan littafan nan na Saudiya su fara zuwa mana, waraqat ake yi. Daga baya muka samu al-usul min ilmul usul na Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, sai ya fi yin warawara game da ita waraqat din. To kaga ta ɓangaren fiqihu, malai ce ka samu littafi na fiqihu ka gwangwaje shi sosai, yadda in ya bata ma in aka tambaye ka zaka iya sake rubuta wani kai tilawarsa, ko Izziya ko risa. Musamman dai ni na fi goyon bayan Risala, saboda Risala ta fi sauƙi da a cikin littafin, kuma ita ta fi kusa da can can Imam Malik din sosai. Don wasu ma suna ga kawai Risala kamar zazzage mu wadda aka kawai aka mai da ita fiƙo kawai. Dama Risala ce yara ya rubuta irinmu, yara ya rubuta irinmu. Liyan tafi alfiyar wuldanu ce kaga domin yara su koyi karatu, in kai karatun allo sai ya haɗa maka da ita. Fa iza hafizahu, idan ka haddace ko ka gane sosai, bahasahu, sai ka ci gaba da bincike a kai. Wa tsala ashruha, ba ruwanka a matakin farko, ba ruwanka da wani sahihi da ifi, wannan fatawar ingantacce, ba ruwanka, kakka shiga wannan. In ka shiga wannan duk karatun sai ya tsiyaye. Sai mutum ya ginu sosai, to shine za a zo kuma a dinga cewa wannan mai hujjarsa, wancan mai hujjarsa, wancan mai hujjarsa. Amma in ka fara da tafiya da hujjar, to sai a baka a baya. Kawai ka haddace kawai farillan sallah kaza ne, sunnoninta kaza ne, mustahabbanta kaza ne, ka ta tafiya a haka kawai, sai abin ya zauna. Wa tsala ashruwa, sai kuma ka shiga duba sharhohi, ga sunan su kuma tili. Fa in kana zakiyan, in Allah ya baka ƙwaƙwalwa, faqihan nafs, kuma ka fahimci kana da faqihun zuciyarka, ka san amfanin kanka, wara'a hujjajal a'immati, kuma zaka iya duba hujjojin shugabanni manyan, falyuraqibillaha. To dai na farko ka san Allah yana dakonka. Wali hata lidinihi, kai ƙoƙarin kiyaye addininka. Fa inna khairar dini, don mafi alherin addini alwara'u, shine tsantseni, mutum ya dinga tsantseni. Wa man taraka shubahati, wanda ya bar shubuhohi, faqad istabra lidinihi wa irdihi, ya nemi kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Wal ma'sumu, amma fa kiyayayye, man asabahu Allah, shine wanda Allah ya kiyaye shi da kansa. Ba kiyayayye, kowa zai iya faɗa kuskure, ko ya iya faɗa mantuwa, ko ya iya faɗawa wato cikin wani abu na kuskure. Falmuqalladuna, waɗanda ake dogara da su, ake jingina a gare su, Sahabatu rasulillahi. Ka dogara ga sahabbai wajen fahimta. Bi sharɗi subutul isnadi ilayhim, amma abinda aka ce sun faɗa ko sun aikatan, ka tabbatar sun faɗan ko sun aikatan, ba ƙarya aka yi musu ba. Don yadda ake wa annabi ƙarya, haka ake wa sahabbai ƙarya, haka ake wa tabi'ai ƙarya. Mu yanzu a zamanin nan sai a shirga mana ƙarya. Thumma aimatu tabi'ina, sannan kuma shugabannin tabi'ai suna bi, ka Alqama wa Masruq wa Abidata Salmani wa Sa'id bin Musayyib wa Abil Sha'tha wa Sa'id bin Jubair wa Ubaidillah bin Abdullah wa Urwatu wa Qasim wa Sha'bi wal Hasan wa ibn Sirin wa Ibrahim an-Nakhai. Waɗannan su ne jigajigan karatu, waɗanda su ne malaman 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 su Imam Malik. Wasu malamai Imam Malik kai tsaye, wasu kuma malaman malamansa. Summa Zuhuri, sannan ka zo Zuhuri, su ne su malamai su Imam Malik, wa Abu Zinadi wa Ayyuba Sakhtiyani wa Rabi'a wa dabaqatihim. Sai ka zo wannan ɗabaƙa kuma. Thumma ka Abi Hanifa wa Malikin wal Auza'i, sannan sai ka faɗo ƙasa wajen kuma su Imam Malik da su Abu Hanifa da su Auza'i wa Ibn Jurayjin wa Ma'amar wa Ibn Abi Aruba wa Sufyan. Sai ka faɗo cikin waɗannan su kuma, wa Sufyan Thauri wa Hammadaini wa Shu'ba wa Lais wa Ibn Majishun wa Ibn Abi Zi'ib. Duk waɗannan manyan malamai ne, shika-shikan karatu ne. Thumma kabinul Mubaraki, sannan sai malam ga ilimi ga karatu ga tsoron Allah, Ibn Mubarak, ɗan kasuwa ko babban malami. Wa Muslim Zanji wal Qadi Abi Yusuf wal Haqal bin Ziyad wa Waki'in wa Walid bin Muslim wa tabaqatihim, da kuma shashin waɗannan malamai. Thumma ka Shafi'i, sannan kuma sai almajiran su Imamu Malik, su ne su Imamu Shafi'i zuwa ƙasa, wa Abi Ubaid wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Thawr wal Buwaiti wa Abi Bakar bin Abi Shaiba. Summa kal Muzani, sannan su kuma almajiran su Imamu Shafi'i ne irin su Muzani wa Abi Bakar al-Athram wal Bukhari wa Dawud bin Ali wa Muhammad bin Nasr al-Marwazi wa Ibrahim al-Harbi wa Isma'il al-Qadi. Kaji su kuma nasu dabakar. Thumma ka Muhammad bin Jarir al-Tabari wa Abi Bakar bin Khuzaima wa Abi Abbas ibn Surayj wa Abi Bakar bin al-Munzir wa Abi Ja'far al-Tahawi wa Abi Bakar al-Khallal. Waɗannan su ma jigajigan karatu ne. Thumma min ba'di hadha an-namt tanaqasa al-ijtihad. Malai ce daga wannan ɗabaka karatu ya fara ja da baya, shine yake ta ja da baya har ya zo yanzu. Da karatun fa, da mai karatun da mai ɗaukan karatun duk da ka ake yi. Mu waɗanda za ka je ka zauna ka haddace, sai ka zo ka zauna akan kujera kana karanto mu waɗan su kuma masu suma suna ji da ka suna haddacewa. Wanda bai haddacewa kuma yana gefe yana rubuta. Yanzu an rubutan, an gyara, an bangon, an yi waye, an yi waye, ɗauka a karantan ma sai ya gagara. Bisa karatu kullum faɗuwa yi, darajarsa faɗuwa take yi. Kuma ka kula da ba karatu da yawa a cikin lokacin da muka tarar da iyayenmu, ba karatu da yawa, amma kuma akwai girmama karatun. Yanzu kuma akwai karatu da yawa, amma kuma ba aiki da shi. Sai na burgewa ya fi yawa karatun yanzu, na burgewa da na neman suna ya fi yawa. Amma na da na neman rigima ma da na haɗa faɗa ma, har komai da tone-tone da abubuwa. Amma da za ka ga cewa an fi nutsuwa, karatun ɗan kaɗan ne amma kuma ana aiki da shi. To shine Imamu Zahabi ya ce daga kan waɗannan karatu ya fara yin nisa. Aka fara samun tanaqasal ijtihadu wa wudi'atul mukhtasaratu, shine aka fara mutane ƴan ƙananan littattafai, muktasar kaza, muktasar kaza. Wa akhlad al fuqaha'u ila taqalid, daga nan faqiya suka fara su mara taya, sai mutum ya ce ya koma Malikiya ko Shafi'a ko Hanbaliya ko, saboda shi ba zai iya karatu mai zurfi ba, sai ne wani babban malami ya makale masa ita tafiya. Karatun ya fara sauƙi. Min gairi nazarin fil a'lam, bal bi hasab al ittifaqi wat tashahhi wat ta'zim wal adati wal balad. Yace sai taqalidi ya zo, wato ba wai duba ne akan wa yafi karatu ba, ba kuma duba ba ne na wane ne aka ittifaki a kansa. Kawai an gina abu ne akan tashahi, wa ake sha'awa a saurara, wa kuma aka fi ganin girmansa, Waye al'ada tafi karkata zuwa gare shi, kuma waye ɗan garinku, har abu ma ya zama ɗan gari. Falau arada ɗalibul yauma, in ji Imamu Zahabi, ya ce da ɗalibi a wannan lokaci zai so ko ya nufi an yata mazhaba fil maghrib li Abi Hanifa, ya ce zai zo nan, misali zai zo Najeriya ya zama ɗan mazhaba Abu Hanifa, a cin duka zai yi, saboda ba a yin mazhabar a nan. Kamar an rarraba mazhabar Malikiya ita biyar ce. Yasa an kace ɗan Malikiya sai mu ce wacce wacce kake yi malikiyar? Akwai malikiyar Andalus, akwai malikiyar Iraki, akwai malikiyar Hijaz, akwai malikiyar Misra, akwai malikiyar Magarib. Wacce kake? Kuma kowane da littattafanta. Daga ma waɗannan littattafan da aka wallafa mana, ai ba malikiyar Najeriya. Ahalari daga ina ya zo? Matafiyi ne shi ma, baƙo ne. Ashimawin baƙo ne, Iziyar baƙuwa ce, Risalar baƙuwa ce, Askarin baƙo ne. Na Muktasar dama ba Misire ne shi. To kaga me kawa'idi ne, ina jin ɗan Najeriya shi ma an ce an rasa wanda ya wallafa shi, ba suna a jiki, ko an ce wani wali ne ya shi ne ɓoye sunansa. Da amma me yasa zai ɓoye sunansa? Littafin yana da daɗin karatu a gani, sai dai ba san wanda ya shi ba. Zai maka abu dalla dalla, sai kuma ka yi nisa sai a ce maka akwai kurakurai a ciki, to sai ka duba inda kurakurai yake sai ka ja layi. Amma in ka fara da neman kurakurai to ba za ka je ko ina ba. Amma rufe idan ka kawai kai ta karatu, in ka tara shi to sai ka zo ka tantance wanne ne ba wanne ne ba. To shine ya ce da mutum zai ce zai tafi Magarib yayi mazhaba Abu Hanifa la asura alaihi, kama law arada an yata mazhaba li Ibn Hanbal bi Bukhara, ko ya tafi Bukhara ya ce zai mazhaba Ahmad bin Hanbal wa Samarqanda la sa'uba alaihi, fala yaji'u minhu Hanbali wala min Maghribi Hanafi wala min al-Hindi Maliki. Wa bi kulli halin, ya ce sai aka rarraba kowace ƙasa su ɗau mazhabar ta, can wajen Indiya, wajen ina, duk Abu Hanifa suke. Mu kuma nan Malikiya, can Shafi'iya, Saudiya Hanabila ne su kuma mazhab Ahmad bin Hanbal ake a Saudiya. Shi yasa duk wanda ya je karatu a Saudiya, mafi yawan muqarrarat din zaka ga na mazhabar. Idan daga nan ka tafi ba kai karatun gida ba, to in ka je ka ɗauko wancan ka zo kuma sai ai ta samun matsala, saboda za a kai ta cin karo da fuqaha'u. Su fuqaha'u za su ga to ai a fiqihu wannan fiqihun mazhabar kaza ne, sai dan kai hadisi da sharhohinsa. Shi kuma hadisi ba mazhabar kowa ba ne, ka huta. In ka hadisi wani zai ce nasa ne, na annabi ne, shi ma nan zai cira, kowa ma nan zai cira. Amma in dai ka je ka karanto su Muktasar Karki da waye irin waɗannan na masabar, ko kana karanta sharhin da Sheikh Usaimin ya ma littafinsa na a Sharhul Mumti'u, zaka ga wani littafi ne na fiqihu akan mazhabar Hambaliya yake abin da yake wa sharhi, da kowace ƙasa da mazhabarta. Sai dai wasu malaman in suka ruku suka karantu suka karantu sai su fice daga mazhabar, sai su zama suna cin gashin kansu. Yanzu aka ga fitowar Sheikh Usaimin mafi yawa bai dogara akan mazhabarsa ba. Haka Ibn Baz bai dogara, haka Albani dama shi ba ma ba abin nan ba. To mafi yawa waɗanda suka riƙa suka karantu sosai sai su fice daga mazhabar su zama suna ijtihadi. Kai ko da baka riƙa ba, samu wani malamin ka riƙe da kyau, ku ta tafiya tare. To shine ya ce fa ila fiqhi Malikin al-muntaha, ya ce to dan su kuma sun tike ne ga mazhabin Imam Malik. Fa amatu ara'ihi musaddada, ya ce mafi yawan ra'ayukansa zaka ga cewa ya gina ta ne akan Madina. Madina kuma ita ce makarantar farko da aka karantar da duniya ilimin addini. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa makarantar farko da ya karantar da addini a duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake da addini ɗan Madina ne, daga Madina aka samo shi. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zauna a shekara 10 nan yana ta assasa musulunci, yana amsa fatawoyi. To daga nan ne addini ya burin ƙasa ya shiga duniya. Dama a Maka ba gidan Arkam ko yadda Qur'ani ake ana dukan mutane ma.
So sai da aka zo Madina ne aka samu masallaci, aka samu makaranta. Walau lam yakun lahu illa hasabu maddatil hiyal, ya ce wato da a ce Imam Malik bai aikin komai ba sai toshe kafar wayo wa mura'atul maqasidi da kuma kula da maqasadi la kafawu da ya ishe shi. Shi wayan nan Ibnu, in ka duba littafin, akwai littafi da ya kamata a ce kowa ma ya karanta shi, shine a kan shaidan aka yi littafin. Ibnu Qayyim ne ya shi. Me sunansa? Igasatul Lafan min Masayid Shaitan. Igasatul Lahfan, taimakon mai neman agaji cikin mafarautar shaidan, abubuwan da shi ɗaya ke farauce mutane. To anan zaka ga hiyal, hiyal na kaucewa shari'a, nan za ga irinsa. Yanzu wani da aka ce masa zakka ta hau kanka in kuɗinka sun shekara, akwai milkun kamil, nisabun kamil, haulun kamil, ba su ne sharaɗin zakka ba? To sai ana gobe abin nan din zai cika, shekara za ta cika, sai ya ce wa matarsa, na baki kuɗi na duka. Yanzu ba shi da me? Kaga zakka ta yi me? Ta faɗi. Ita kuma sai gobe sai ta ce, mai gida, ni kuma na baka kuɗi na duka. Kaga yau ya samu kuɗin, yanzu sai bayan me zai sai wata shekara. Don shekara ta rage saura kaɗan sai a sake. Kaga kwata-kwata su daina zakka. Wani kuma yana da akuya 50, wannan ma yana da 50. To in aka zo za a ɗau ɗaya na ɗau ɗaya a nan, sai ce maƙocinsa ga sa'i can mu haɗe, sai su haɗe. In ka zo sai ka ce ɗaya biyu, ka kai ɗaya, ka ce ɗaya za a ɗauka, tunda bata wuce 100, ɗaya za a ɗauka, ɗau ɗaya. Sai su ta dariya, da ba su haɗe ba, biyu za a ɗauka. Hiyal kenan. Hiyal shi da dabarin da zaka kaucewa nassi kuma a zahiri baka yi wani abin nan ba. Haka suna yi a sadaki, suna yi a aure, ana yi a saki. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Yahudawa da aka hana su cin naman, cin kitsen, sai su daskarar da shi, sai su siyar, sai su karɓi kuɗin, sai su cefa ne. Amma magana sai to mun ci? Ai ba mu ci ba. To hiyal, Ibnu Qayyim ya ta kawo hiyal, hiyal, dabaru da mutum zai iya kaucewa shari'a iri iri. Ga nassi amma sai a zagaye shi da wayo. To yace to Imam Malik shi ya yaƙi hiyal. Allah ba shi fasaha wajen duk ƙofar da za a yi wata dabara a cuwa-cuwa da suna addini, sai Imam Malik ya toshe ta. Shi za ga ba kowa ke son mazhabin Malikiya ba, sai a ce ta yi zafi. Toshe da ya ji gugu sai ya toshe, da ya ji ƙofa za ka shigo sai ya toshe. Wa mura'atul maqasid, da kuma lura da maqasadi, la kafahu. Wa mazhabuhu qad mala al maghrib wal andalusa. Yace mazhaba Imam Malik ta cika Maghrib, wato wajen Morocco, Murtaniya, Libya, Algeria, duk waɗannan su ake kira wato Maghrib, Maghribul Arabi. To sannan ta cika Andalusa, Andalus, Spain, wa kasira min biladi Misra, mafi yawan Misra ma Malikiya ne, wa ba'd Sham, da yankin Sham, wal Yaman, da Yaman, wa Sudana. Sudana kuma shine aka yi hamunan, tunda ana kiransu biladu Tukurur ko biladu Sudan. Sudan din a duk ƙasar mu ce gaba ɗaya, su sai suka yanke iyata suka kira ta Sudan. Sudan ai ardu su ƙasar baƙaƙe 'yan Afirka, tunda mu ne baƙaƙen farko da muka fara shiga duniya, kuma har yanzu mu ne a duniyar. Ɗan Najeriya ke. Allah. Wato ni a duniya ba taɓa ganin mutumin da yake burge ni ba irin ɗan Najeriya. Duk abin da kake so Allah ya bashi. Zai fa shiga gasar Qur'ani ya zo na ɗaya a duniya, kuma ba wani Balarabe ne ya zo koya masa ba. In ka ce to ina malamin ka da ya koya maka je ka zo na ɗaya, babu. Wani ma ya ce ma a kasir ya ji, amma sai ya je a haɗa Larabawan duniya ya zo na ɗaya. In bal ɗin ne, mutanenmu sun danna da gudu sun je a bal ɗin ma ya gansu su ne a gaba. In karatun bokon ne, Wani profesa ya bugo min daga Australia, ya ce ai shi profesan lissafi ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Kano ne, kuma irinsu su uku ne a duniya. Wani ya tafi Indiya fa, aka je aka yi gasar waƙa Indiya, ya shiga ciki kuma ya ci. Kuma ya auro ba Indiya, ya auro ba Indiya ya taho da ita. Wani ya tafi Cana karatu, ya je duk irin rigimar na ta 'yan Cana, sai je auro 'yan Cana, ya ɗauko 'yan Cana ya taho da ita Najeriya. Akwai wanda ya tafi Rasha karatu, shi ma ya auro 'yan Rasha ya taho da ita Najeriya. Ya ce sannan ku 'yan Najeriya. Akwai ƙwazo. Ɗazu ma wani ya kira ne ya ce akara makalla, wata ƙasa ce su ba sa ba da biza sai ka ce kai ɗan luwaɗi ne, ko ka ce kashe kaza ya ƙasar ku ka gudu, to sai su baka permission na zama. To shine wasu duk da haka sai su je su yi ƙarya ɗin su ce su 'yan luwaɗin ne, a rubuta a cike, a ba su fom su cike, 'yan ƙungiyar 'yan luwaɗi su je su yaƙi sai an ba su 'yancin zama. Sai su ce a ƙasar su ba a yi, kuma suna so su yi, sai a ba su permission, sai je kama kasuwancinsa, ya je ya aje takardar. To me hukuncin wannan? Na ce tab, wannan fatawar taka. Wani kuma ya je Amerika, sai da ya je aka ce ba za a ba shi takarda ba sai ya auri ba Amerika, ya je nemo ba Amerika kuma ya aure ta, kuma ya samu takarda, kuma ya sake ta, kuma ya ci gaba da zama. Na ce ɗan Najeriya ke. In na kirkin kake so muna da su dubunnai, in na tsiya kake so muna da su dubunnai. In suka yi maka abin kirki, kawai abin da ya rage mana a Najeriya shugabanci mai kyau. Kawai muke ta roƙon Allah ya ba mu shugabanci mai kyau. Amma yalwar ƙasa, ƙarfin ƙwaƙwalwa, ilimi, ƙoƙari, dagewa, arziki, duk Allah ya ba mu shi. Jarabawa mu kawai shugabanci, wanda zai ce mu tsaya mu tsaya, ya ce mu tafi mu tafi, wanda za mu wa biyayya da laifin mu. Ai dama daga gare mu ake samun shugaba. Ai shugabancin ba wai na ƙasa nake nufi ba, ko a cikin gidan kuwa ya shugaba yanzu. Ai mai gidan zai faɗa ƙi, uwar gida ta ce to an ƙi. Shugabanci ai tun daga gida ya ruguje. Kai kanka sai ka ga yanzu wanda yake da arziki a gidan, ko da shi ne ɗan ƙanƙanin ko a ciki, sai ka ga sai an jira shi. Akwai wanda har ya buga invitation zai aurar da yarsa, ya manta bai ga shi, sai ya buga masa waya ya ce gobe ne fa auren wance. Ce ya to ban sani ba, ya aka yi ce wallahi ce to ai ranka ya sa da aka ce a daga, dole aka ba da haƙuri aka daga, saboda wasu abubuwan da za a cika sai ya zo. To kaga ina shugabanci? Wani gidan za ga hajiya ce shugaban gidan, in za ka ga wani yaro dai a gidan shine shugaba a gidan. To ina shugabanci yake? Ka tafi neman auren yarinya a ce ka jira hajiya ta fito, ka je ga hajiya, babanta ne zai ce maka je ga hajiya. Mataka ta yi biko, ka zo ka sallama da babanta, ya ce to ai ka sa abin ne, bari hajiya ta fito. In ta yadda ta fice sai ta koma ta koma. Kaga to shugabancin tun daga gida ya lalace. Da za mu gyara na gida, mu gyara na unguwa. Da mai unguwa za ka ga diya wa kowa tsawa, dattijo unguwa duk sai mana tsawa, ka ga mun duk koma daidai. Yanzu kuwa fa da ka yi wa mutane faɗa sai su kama, sai su ce ai su kai ma ba babansu ba ne, kai fa ba babana ba ne, kai ba wana ba ne, dan me za ka yi mun faɗa? Shi sa abin ya faɗi. To shi sa ya ce waɗannan garuruwan Sudan ɗin wal Bilbasarati wa Bagadada wal Kufa wa ba'd Khurasan. Wannan duk mazhabar Imam Malik ta mamaye waɗannan yankunan da Imam Zahabi ya faɗa. To sai mu tsaya nan, zai tashi akan kuma mazhaba Auza'i. Ita mutuwa ta yi. Mazhaba Auza'i babban malami ne, amma mazhabarsa yanzu ba ma mai yinta. Sai dai ka ji ta a littafi. Wanda ya ce malam halaccin liman ya tambayi mamu cewa sallar mu ta cika yayin da yake shakkar cika sallah. Ai mun yi bayanin wannan cewa in ta kama ai magana ana yi. Malam mutum ne yana sallah sai yarsa karama ta zo ta yi fitsari akan dardumar, sai da yake goshi sannan ya ji fitsari, ya yi ishara aka kawo ruwa aka saka shi, To in dai mutum ya ji goshinsa a cikin fitsari, ai sai ya yanke sallah ya wanke. Ko? Tunda ai kaga in ka ji goshinka a cikin fitsari ya nufin kayi sallah da najasa kenan. Duk da ba najasa ce mai ƙarfi ba, amma fitsarin mace wankewa ake yi. To kaga tunda an ce a wanke, ba za ka yi sallah da shi a jikinka ba. Ba musamman ko. Yawwa, sai a ba ɗora zai ba, yanke sallah zai aka ce. A'a, ai ba haka ake ba. Kenan yana cikin sallah da najasa kuma a ciki zai wanke najasa? Ai ba a wanke najasa ana cikin sallah. Sun ce najasa akwai busasshiya akwai ɗanya. Busasshiya ce in ta faɗo maka kai haka ka kaɗe. Ba dama ba zama za ta yi ba. Ka kaɗe ko kuma ta sauka ta gangare ba ta bar wani asar ba. Wannan suka ce za ka iya ci gaba da sallarka. Amma ko da ita ɗin ce ɗanya sai ta zubo maka, da ta zubo ta gangare amma ta bar gurbinta. To wannan dole ka yanke sallah ka je ka wanke. Ba a sallah da kai da kake gaban Allah wasu ya baka fatahir, ana son ka zo ko najasa kamar ƙwayar zarra ba a so a gani a jikin tufarka, tunda sallah ita ce mafi girman ibada. Shi yasa sharaɗin ta yafi kowanne yawa. Sai ka zo da tufafi mai kyau, sai ka kalli gabas, sai ka yi alwala, sai ka rufe al'aurarka, sai ka yi kaza saboda za ka zo gaban Allah. Ka gani? Yauwa, saboda haka wannan sallah idan sake ta zai yi, idan ai dama an uku ne. Kafin mutum ya shiga sallah ya tabbatar ya tsarkaka daga kowane nau'i na najasa a gurare uku: badanuhu, makanuhu, siyabuhu. Mun faɗi cewa wajibi ne kawar da najasa daga jikin mai sallah da tufafinsa da gurinsa. Gurin da za ka yi sallah zama ba najasa, jikinka ba najasa, tufanka ba najasa. To da ka shiga sallah sai ka tuno ashe inda kake zaune kake sallah akwai najasa, to sai ka yanke. Ko ka tuno a jikinka akwai najasa da baka wanke ba, sai ka yanke sallah. Ko ka tuno a jikin tufanka akwai najasa, to nan ne wasu malamai suka ce idan tufan da za a iya cire shi ne da sauri, kamar babbar riga ce da ya ciki, sai ya zama a jikin babbar rigar ne sai ka cire ka abin nan, ko a hula ne kawai sai ka tunkuɗe hular, to suka ce za a ci gaba sallah. Amma abin da in ka cire shi sai al'aurarka ta bayyana ne, to wannan dole ka yanke sallah. Kun ji wannan tunawa kai akwai najasar bayan ka shiga sallah. Wannan kuma kana cikin sallar sai najasar ta faɗo. Ita ma suka kasa ta biyu, akwai ɗanya akwai busasshiya, akwai wacce za ta zauna akwai wacce za ta gangare. To idan ɗanyen najasa ce kamar fitsari ko kashi, kaga ba zai yiwu ba, dole ya riga ya kama jiki, to sai ka yanke sallar ka je ka wanke. Shi kuma wannan sai bayan ka yi sallama sai ka tuno ashe a jikinka ko tufanka ko gurinka akwai najasa, to sai aka ce a ada fil waqati. Idan lokacin sallah bai fita ba sai ka tashi ka wanke najasar lima yustaqbalu, ka sake sallar. Idan kuwa lokacin wannan sallar ya fita, tunda shi ba rukuni ba ne, kau da najasa ba sharaɗi ba ne, wajibi ne. To tunda wajibi ne ba za a sake sallah saboda shi ba, sai dai a jira a wanke saboda sallar gaba. To wannan shine hukunce-hukuncen najasa dangane ga jikin mutum ko tufarsa. Na ce mahaifiyata ɗan uwana sun ce don Allah a yi musu addu'a akan wata buƙata tasu, Allah ya biya musu da. To Allah ya biya musu dukkan bukatu ta alheri. Wanda ya ce, Malam don Allah muna neman addu'arka da ta ‘yan uwa musulmai akan Allah ya ba mu sa'a jarabawa wadda za mu fara a satin nan insha Allah. To Allah ya ba ku nasara akan jarabawa da za ku yi, Allah kuma ya sa su zama alheri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.